من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ba mu ikon ganin wannan lokaci da ci gaba da wannan karatu na halkan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da fatan Allah ya dace da mu alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ranar Lahadi da ya wuce 13, yayin goma sha 19. A yau Asabar 19 ga watan Sha'ban, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1439, wacce ta yi daidai da 6 ga watan 5 ta miladiya 2018, muke ci gaba da wannan karatu a wannan masallaci mai tarin albarka, da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malam yake cewa babu ma ja'a fil ummil Qur'an, ko nan ne ko? To wannan to babu qira'ati khalf al-imami fi ma la yujharu fihi bil qira'a. Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, zai mana bayani akan wannan babi. Babi ne na watan na karatu a bayan liman, amma a inda ba a bayyanar da karatu. Ina fatan an bayyana abin da malam zai mana bayani kenan. Yace wa haddathni Yahya an Malik an Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub annahu sami'a Sa'ib mawla Hisham ibn Zuhra يقول: سمعت أبا هريرة يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى صلاة فلم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج، هي خداج، هي خداج، غير تام، غير تمام. قال: فقلت: يا أبا هريرة، إني أحيانا أكون وراء الإمام. قال: فغمز ذراعي ثم قال: اقرأ بها في نفسك يا فارسي، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تبارك وتعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي، ولعبدي ما سأل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا. يقول العبد: الحمد لله رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى: حمدني عبدي. ويقول العبد: الرحمن الرحيم. ويقول الله: أثنى علي عبدي. ويقول العبد: مالك يوم الدين. يقول الله: مجدني عبدي. ويقول العبد: إياك نعبد وإياك نستعين. وهذه الآية بيني وبين عبدي، ولعبدي ما سأل. يقول العبد: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فهؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل. Wannan shine wannan hadisi wanda Ubaidullah al-Laisi, faqihul Qurtuba wa musnidul Andalus, ya ruwaito shi daga Imamu Yahya. Shi kuma Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga Sayyiduna Ala bin Abdurrahman bin Yaqub. Shi Ala din annahu sami'a Aba Sa'ib, shi ya ji Abu Sa'ib yana cewa maula Hisham bin Zuhra, shi bawa ne ko mai hidima ne na Hisham bin Zuhra. Yaqul, shi kanshi yana cewa: sami'tu Aba Hurairata, na ji Sayyiduna Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yaqul, yana cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ji Abu Huraira shi ma yana cewa na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: man salla salatan, duk wanda yayi wata sallah, Falam yaqra fiha bi ummi alquran, ya zamana yayi sallan ba tare da ya karanta Ummul qur'an ba, wacce ita ba tare da ya karanta Ummul qur'an ba, wacce ita ce Fatiha. Manzo Allah ya ce fa hiya khidajun, wannan sallar nasa na kasashiya ce. Hiya khidajun, sallan fata na kasa. Hiya khidajun, sallan fa tauyayya ce, ghairu tamamin, dan bata cika ba. Ina fata ba bayyana la. Fa qala, sai ya ce kul, shi wannan Maula Hisham din Abu Sa'ib, fa qultu, qala fa qultu ya Aba Huraira, sai na ce mishi ya Abu Huraira, ya kenan inni ahyanan akunu wara al-imam, wani lokaci nukan kasance a bayan liman. Qala, sai ya ce fa gama zira'i, sai ya kama damtse na haka, shi sayyidina Abu Huraira ya kama damtse, kuma qala, sai ya ce mishi iqra biha, ka karanta ta, fi nafsika, a zuciyanka ne ya farisi. Wata lokacin da liman ke karantawa, a wannan fatawanta Abu Huraira ya ce kai ma ka iya karantawa, amma kai naka ya zamana a zuciyanka kake karantawa. Ina fata mun bayyana. Fa inni, shi sayyidina Abu Huraira ya ce fa inni sami'tu Rasulullahi, ina tabbatar maka ni ɗin nan da kunni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah yana faɗi yana cewa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka yana cewa qasamtu salata, wa tanaraba as-salata a nan bi ma'anar Fatiha, Fatiha tana zuwa da ma'anar sala. Yace na raba Fatiha baini wa baina abdi nisfai, na raba ta biyu tsakanina da bawana. Fa nisfu hali wa nisfu hali abdi, rabin nawa ne, ma'anan yana dawowa gare ni, rabin da kuma ga bawa. Wali abdi ma sa'al, amma duk abin da bawa na ya roƙe ni zan kuma bashi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga a nan kaman an yi shimfiɗa kenan akan hadisi. Yace sai manzo Allah ya ce iqra'u, yaqulu al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Yace manzo Allah ya ce idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka sai ya ce hamidani abdi, bawana ya yaba mu, ya gode mu. Wa yaqulu al-abdu, idan kuma bawa ya karanta ayan gaba ya ce ar-rahmanir rahim, yaqulu Allah, sai Ubangiji ya ce asna alayya abdi, ai bawana azzamani, ya girmama ni. Wa yaqulu al-abd, idan bawa ya kai inda yake cewa maliki yawmiddin, wa wata kai ne mamallakin ranar sakamako, yaqulu Allah, sai Ubangiji ya ce majjadani abdi, bawana ya ƙara ganin girma na, ya girmama ni. Yaqulu al-abd, idan bawa ya zo inda yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ga kai kadai ne tak tilo muke bauta ma, kuma kai kadai ne tak tilo wanda muke neman taimakon shi na haƙiƙa ne. Fa hadhihi al-ayatu bayni wa bayna 'abdi, Allah ya manzo Allah ce Allah yana cewa wannan ayan ta tsakanina da bawana ne kawai, amma wala abdi ma sa'ala, duk abin da bawan nan ya nema ni kuma ne alƙawarin zan bashi. Yaqulu al-abd, bawa in kan ƙara ma ya ce ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Irin wannan hanyar ga ta nan ma siratal ladina an'amta alaihim, irin hanya madaidaiciya ga wanda kai musu ni'ima a gare daga bayinka, ghairil maghdubi, ba wanda kai fushi da su ba, su ne Yahudawa, wala dallin, ko kuma batattu zawaitattu akan hanyar gaskiya, su ne wane? Yawan nasara wata kiristoci. Mala ya ce fa haula, wannan addu'o'in da shauransu li abdi gabawa na, li abdi gabawa na ne, ni kuma na tabbatar ma wali abdi ma ta'ala, duk abin da bawa na ya roƙa zan amsa mishi. Wannan hadisi ya ƙunshi ababe da yawan gaske. Wannan shine qira'a satahiyya. Idan muka koma ga manhajinmu za mu samu Imamu Yahya ya karɓo, Imamu Ubaidullah al-Laythi ya karɓo daga Imamu Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imamu Malik, ya karɓo daga shi kuma Ala bin Abdurrahman bin Yaqub, Shi wannan Ala bin Abdul Yaqub wanda muka yi kawo bayani akan shi a baya, ya ce annahu sami'a Aba Sa'ib, ya ji wani ana ce mishi Abu Sa'ib. To wane ne Abu Sa'ib a wajen likitocin hadisi, bijiman malamai masana rijalul hadith? Idan ka ɗauki al-Hafiz Amirul Mu'minin fil hadith Ibn Asqalani ridwanullahi alayhi, shine ya ce mana wannan Abu Sa'ib din asalin sunansa Abdullahi, kuma mutumin Madina ne al-Ansari. Sannan shi ɗin nan shi kuma ya karɓo ruwayan ne shi wannan Abu Abdullah, sunan shi Abdullah Maula Hisham bin Zuhra, ana kiran shi da bawa ko kuma hadimi na Hisham kan Zuhra. Amma a wani riwayan yakan zo da Maula Abdullah bin Hisham bin Zuhra, wata kabila ce mai girma wanda ana kiranta da Banu Zuhra daga cikin Larabawa, wanda su girma suna da alkhairi matuƙa. To shi wannan Abdullahi din ya kasance daga cikin alkhairi shi, Imam Ibn Hajar ya yi recommending akan shi, ya ce mana siƙa ne a addinin musulunci, wato an yi wanda an yadda da addininsa da iliminsa, ya kuɓuta. To shi ya yi ruwaya, ya samu tabi'i ne amma ya ga sahabbai. Daga cikin manyan malaman shi akwai Sayyiduna Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yanzu ya karɓo a wajen shi. Akwai kuma Sayyiduna Sa'id ibn Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda. Akwai Sayyiduna Mughira ibn Shu'ba, shi ma duka waɗannan manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi wannan Abu Sa'ib din ana kiran shi Abdullahi ibn Sa'ib, yayi watan karatu a gaban su. Sannan shi daga cikin manya-manyan almajiran shi akwai wane? Imamu Zuhuri, kaga koko shi kadai ne ya ishe shi gayya. Sannan kuma akwai Shuraihul Qadi, babban malamin nan wanda masanin addinin musulunci wa khasatan abin da ya shafi hukunce-hukunce bayan inqiradu sahaba, ba a samu malami ba a asarin tabi'ai masanin hukunce-hukunce irin Shuraih al-Qadi. Ina fatan an fahimta, yana daga cikin almajiransa. To shi din yake gaya mana, ya ce samitu Aba Hurairah yaqul, na ji Sayyidina Abu Hurairah. Kaga an samu wannan siga wanda siga daga cikin siyabu ada yana daga cikin wannan at-tasrih, ya ce na ji shi ne ko ya bani labari ko na gan shi. To waɗannan baya ɗaukan cewa wani, amma da ya ce an wane, zai iya yiwuwa akwai wani tsakaninsu. Ina ba ta fahimta. Allah ya ce mana mene? Samitu Aba Huraira, na ji Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu anhu yaqul, yana cewa sami'tu Rasulullahi. Wannan riwaya mai sami'tu sami'tu, garanti garanti gaba ɗaya. Shi ma kanshi sai na Abu Huraira ya ce ni da kunni na ji manzon Allah yana cewa, yaqul, manzon Allah yana cewa man salla salatan, duk wanda yayi wata sallah, walam yaqra fiha bi ummil qur'an, bai karanta Ummul Qur'an ba, kowace irin sallah ne babu ita. Ka gani, man salla salatan, kowace irin sallah na kira ya kawo ta. Ya ce duk wanda yayi duk wata irin sallah ne, idan mutum bai karanta Ummul Qur'an ba, a'a, to wannan fahiya khidajun, wannan sallan na kasashiya ce. La to nan idan muka tsaya za mu ga Sayyidina Rasulullah ya ce mana man salla salatan, duk wanda yayi wani sallah, walam yaqra bi ummil qur'an. A hadisan da muka wuto a baya, ruwayan Bukhari da Muslim da ashabu sunan da shauransu, suna ce mana ne man lam yaqra bi fatihatil kitab. Shi yasa aka samu daga cikin wasu a'imma suka ce la yuqalu laha Ummul qur'an. Amma menene wannan riwayar na Sayyidina Abu Huraira ya zama hujja akan wancan, ashe maganar shi ba mai inganci ba ne, tun daga hadisin Sayyidina Rasulullah ya sarraha da ita. Ana kiran Fatiha da Ummul kitab, Fatihatul kitab, ana kiranta da Ummul Qur'an. Bal Jalaluddin al-Hafiz ridwanullahi alaihi a cikin littafin shi na Qur'an, na wannan na ulumul Qur'an, Imam Zarkashi shike da Burhan al-Itqan fi ulumul Qur'an, shi ne ya dinga Ya bayyana da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya lissafo 30 da wani abu, duk sunan Fatiha ne algarsu Allah. Amma a mai Manahilul Irfan, babban malamin mu daga cikin shiyukul Azhar ridwanullahi alaihi, shi kuma da ya zo sai ya ce a galiban Imam Suyuti ya lissafowa da sifofi ne, amma sifofin sunayen naka ba su wuce guda bakwai ba. To guda biyu ne suka kai uku, ai kai ka san dai ya kai abu, domin ƙididdigan sunaye yana nuni akan girman abu. Ina fatan an fahimta. A to kaga wanda ya ce ba za a kira ta da Ummul Qur'an ba, malamai sun ce a maganan shi bai inganta ba. Allah, to wai me yasa aka kira ta da Ummul Qur'an din kuma? Menene hikima? Malamai suna cewa an kira ta da wannan ne li anna salata la tasihhu illa biha, saboda da za ka zo a Qur'ani ka zo ka karanta tashin farko ka ce Allahu akbar, ka kama karanta Baqara, ko ka kai har zuwa ƙarshen ta kai sallah ba ta yi ba. Da za ka kowace sura ne a farko ba ta yi ba, sai ka karanta Fatiha. Kaga kaman Fatiha ita ne ta nannaɗa surorin gaba ɗaya ta lulluɓe su, shi yasa sai ana kiranta da Ummul Qur'an. Kamar yadda Allah yake kiran Maka da Ummul Qura, li tunzira Ummul Qura wa man hawlaha. Kaga Makka tana waje ne wanda tana tsakiyar duniya a fahimtar wasu malaman. Amma me yasa aka ce haka? Saboda alkhairin ta ya taɓa gabas da yamma, kudu da arewa. Sannan kuma Allah ya ce ya yi alkawarin da a rinka zuwa mata min kulli fajjin amik, a zo ta ko'ina, ta ruwa, ta sama, ta ƙasa, ta ina ne. Allah sai ta zama wata alƙibla ne, matattara na zukatan al'umma. Don haka sai Allah ya kira ta da Ummul Qura. Ina ba ta an bayyana uwan birane. To kuma wani birni ya kai wanda ma'awal anbiya? Ina fata an bayyana, ina fata mun gane. Kaga ta fi duk wani birane da zaka kila wani ya ko kila wani ya fatsama ya ce har New York, kila ko kuma har misali wani ya ce London, kila wani kuma ya kara ya ce mene na Paris, ko na wanda ke birnin Paris, ko na wannan Belgium, ko sauran, kila wani ma ya ce Alkahira. Allah, duk waɗannan da kake karantowa, alga malam, shekarar su nawa ne? Shekarar Ismail Khudaiwi, khalifa na daular wannan Fatimiyya, ko mu ce na wannan Usmaniyun, yana sarki a Maka ba a kirkiro America ba, ba ta a duniya. Alga malam, musulunci ya shekara dubbai, ya shekara dubu da wani abu, ba ma America a duniya. A cikin yankuna na duniya da ake da shi kara, kamar a ce yankin Afirka, yankin Asiya, yankin kaza, America guda shida ne America da aka tsokalo. Bai can ma wani ƙoƙarin mai ƙoƙari da ba a san da su ba a duniya gaba ɗaya. To duk abin da ke ciki zaka ga menene, babu wani abu source wanda yake da tarbiyya ta ruhi wanda al'umma ke kaiwa da dawowa, ba shi a wannan ƙasa. Amma a Makka ba, har in ya zama da idan aka ce mausim na aikin hajji ya zo, duk duniya labaran duniya yakan koma nan, har na Yahudawa, har na Yahudawan, saboda akwai wata magana isu ta jazibiya ta wanda take da alaka da wujdan, tana da alaka da ruhi. Ko ba musulmi ba ne zai so ya ga wannan mashhadin, saboda a tarihin duniya ba a taɓa yin wani taro inda ake tara ɗan adam ke tarawa a filin Arfa. Ina fatan an fahimta. Allah, to kaga shi yasa aka samu irin wannan Ummul Qura ce. Wasu malaman kuma sun ce a'a, an kira ta haka ne watan balagatan, saboda lura da abin da ta hada gaba ɗaya aka kira ta, kamar yadda manzon Allah ya ce alhajju Arafa. Alhajju, manzon Allah ya ce aikin haji Arafa ne. Kenan idan ka rasa Arafa ka rasa mene? A ba jini ba wannan da zai gyaru. A kawai ba nan jaka Allah mai tsamana Allah kai mu bari. Ina fata an fahimta. Shi yasa sallah idan ka ije Fatiha, to duk abin da kai bai yi ba. Ina fata an fahimta. To ka ji wannan. To Allah, kila wani ya ce mana to ai wannan gasa ta zo a nakira, ko an nakira, shin ta game har salatul janaza kenan ita ma? To ai malaman usulu suna cewa idan nakira ta zo fi siyaqin nafi ne, wannan ko a'a menene shartu ne fi siyaqin shart. Ina fata an fahimta. Da ta zo a siyaƙin nafi sai mu ce to har janaza ya shigo. Kila wannan yana daga cikin dalilin malamai da suke ganin a'a, sallar janaza a nau'i ne na addu'a, shi yasa suka yi saɓani magabata. Ina fata an fahimta. Allah, to.
To mu je, manzo Allah ya ce mana bahiya khidajun. Allah ma ma'anar khidaj? Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da khidaj, da idan aka ce khadajatin naqa ko akhadajatin naqa, suka ce duk abu ɗaya ne. Watan taguwa macen raƙumi ta haifi, watan ta yi ɓarin ɗa wanda ba a cika halittarsa ba. Ina fata an fahimta, kaga an samu nukusani kenan. Shi yasa manzo Allah ya ce hiya khidaju, watan mai rauni, mai sallah akwai na nukusani. To Imamu lugha, Imamu Asma'i, shekul lugha, ridwanullahi alayhi, ya ce da bambanci. Idan ka ce khadajatin naqa, in ka ce wannan to yana nufin watan raƙuman, ko mu ce maka taguwan ta yi barin ɗa wanda ba a gama halittar shi ba. Ina ba ta an bayyana. Idan ko ka ce a khadajatin naqa, ya ce a nan ta haifi ɗa ne, amma ga shi ya zo daidai yadda ake so, amma kila gurgu ne na ƙasashe. A ila ayyata hal dai da irin su Abu Hatim duk haka suka tafi. Duk da inda ka juya kalmar dai yana nuna mene mai naƙasu ne. To man na manzo Allah da ya ce kawai fahiya khidajun, ya shiru yakfi. To da ya dinga maimaita mana ya ce khidajun khidajun, me take nufi a nan? At-ta'kid, tawkid ne, mashar nuha, tawkid al-lafzi. To tawkid al-lafzi ga yana manzo Allah ya dinga maimaita shi. Menene yake nufi? Don ya ƙarfafa maka cewa in ba kai sallah babu fatihan nan, to sallar ka automatically ba ta yi ba. Ina fatan an fahimta, shine yasa yayi wannan. Sannan kuma daga ƙarshe ya ce maka mene? Gairu tamam, watan ba. Kaga idan wani ya kalla sai ya iya cewa to a nan in aka tura ne sai ce an samu tautology. Menene khidajun? Na ƙasashe, ai yana nufin bata cika ba ne ko? Idan kuma balarabe ne ya kalla sai ce akwai hashu a ciki ko? Saboda menene gairu tamam ɗin nan ita ce naqsu ko? To amma banda kalamun nabawi, a zancen Annabi Muhammad baka taɓa samun wannan, saboda zance ne mu'ayyadun bi wahyil ilahi. Nan me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana gairar wannan domin kada wani ya tunanin cewa in an ce tana da nukusani akwai wajen gyara, a iya gyara. Shi yasa sai ya kawo mata wannan wata jumla daga ƙarshe, jumlan gairu tamamin ta kora wancan. In ma kana da tunanin cewa akwai da za ka yi ka gyara, to babu manzo gyara in dai ka yi ba ta yi ba. Kaga hikima na sayyidina Rasulullah, kaga fasahatul lisan. Gashi a ida in ka kalle shi aka, amma kuma ga manufa. To irin wannan in ya jera shi so dubu ya ta faɗi, to za ka ga kowannen shi na da gwalle in ka ɗaga wannan. Kamar mene? Kamar wailun yawma idin lil mukazzibin. Duk in aka faɗa aya a faɗe ta Allah, ba ga kayan ba ne ake ka faɗi, amma menene gwalagwalai ne kuma. Shi ba hashu ba ne, ba raji ba ne. Amma kamar yadda in ka dinga fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, duk ni'iman da aka ce mata fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, na gaban ta ta sha bamban da na bayanta. To me zai hana ko ai yana da girma ko sai an dawo da wannan? Sannan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban din, akwai malaman balaga masana uslubul Qur'an da kowace ta sha bamban da ma'anar ƴar uwanta, ba ma'anar su ɗaya ba. Haka nan na wailin yawma idil lil mukazzibin, saboda ijaz da balagatul Qur'an. Ina ba ta an fahimta. Ya shine nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana. Qala fa qultu ya Aba Huraira, ya ce sai nace ya Abu Huraira, inni ahyanan akunu wara al-imam. To ni yanzu ya za a yi wani lokaci nika samu kaina ga ni a bayan liman, ya kenan kuma kai ga abin da kace. Fa gama da zira'i, sai ya kama damtsan shi haka sayyiduna Abu Huraira. Kaga irin koyarwar sayyiduna Rasulullahi ko? In muka tuna wancan hadisin baya yanda ya masa sayyiduna Abu Ubay ibn Ka'ab, ai haka yayi ya dafa shi. To duk lokacin da babba ya riƙe ƙarami akwai nau'i, kamar yadda Imam Al-Baji ke cewa nau'i na tausayi da rangwame, kuma shi ƙaramin nan sai ya samu natsuwa. Shi ma sai na Abu Huraira sai ya kama hannunsa haka. Yace to da ya kama hannun nawa me ya faru? Nace kuma kala sai ya ce iqra biha fi nafsika ya farisi. Shi mutumin Ana jingina mishi da Farisa. Kuma ga shi an ce a wata malaman ilmin rijal sun ce mana madani. Me yake sawa Allah? Ba ka ganin mutum yanzu muna zaune da shi a nan, sai ka ji an ce mutum Alhaji wani dan wane, misali, Allah ya ji kan babanmu Alhaji Musa Barno, Allah ya kara masa rahama. Yanzu gashi mu muna nan, mu ba mu yi wayo ba, mun ga yana zuwa wannan, amma da ka ce Alhaji Musa Barno za a ce maka gashi, kuma gashi a Zariya yana kaiwa da dawowa shi. Kaga zai iya yi wa tafiya ne yake kamawa mai yawan kaiwa da dawowa irin nan, sai a jingina shi da nan. Shi za sai na Abu Huraira ya ce mishi ya farisi, zai iya yi wa yana yawan zuwa kaiwa da dawowa wajen waɗannan mutanen. Kamar yanzu kai ne a ce baban Lagos, kaga kuma baban cikin anguwan Guswa ne, nan kake kaiwa da dawowa, amma kila kai ta kaiwa da dawowa tsakaninka da Lagos. Ina fata an fahimta, kasuwanci ko wani abu nau'i da mu'amala, wannan babu laifi a shari'a. Ko mala ya ce to ga nan, amma Abu Huraira a nan sai ya ce faqra biha fi nafsi. A fatawan sayyidina Abu Huraira, shi ya ce mishi ka karanta ko da liman na karantawa, to kai ka karanta Fatiha a zuciyanka. Ina fata an fahimta, watan ka rinka yi a hankali. Allah, wannan fahimtar da sayyidina Abu Huraira ya faɗa, mazhaban Imam Malik ba su ɗauke shi ba. Domin idan ka duba mudawwana ta Imam Sufnun, ya ruwaito riwaya ga sayyidina Abdurrahman bin al-Qasim, shi ya ce law qara'aha yasiran kana ahabba ilayya. Yace da ya dan rinka karanta ta ma a hankali a hankali, lura da wannan hadisin, in ji wane fatawan Abdurrahman bin Qasim, ya ce da ya rinka karanta ta a hankali a hankali ma ai ahabba ilayya, shine mafi soyuwa a gare shi, kana ahabba ilayya. Allah, shi kuma Ibn Nafi' da Isa da su kuma suka ce a'a, walaita alaihi al'amal. Wannan fata wannan Imamu Abu na sai na Abu Huraira ba shi daga cikin mu, ba mu akan shi, ba mu mazhaban Imam Malik ba ma wannan. Idan liman ya zo yana karatu shiru ake yi, saboda wancan hadisin da muka wuto, manzo Allah yana cewa qira'a wa qira'atuhu qira'atul imam. Wata yana magana akan mamu, ya ce qira'an shi, to qira'an liman ne qira'an shi inda liman ke bayyanawa. Ina ba ta mun fahimta. Allah, to me yasa malamin Imam Malik suka ce aka riwayar Imam Muslim al-Ghafman? Imam Muslim ya ƙara ruwaito wani hadisi, ya ce mana manzo Allah yana cewa idza qara'a fa ansitu, idan liman na karatu ku kuma ne za ku yi shiru. Kaga ashe mazhaban Imam Malik sun dogara da jigajigan hadisai ne ko ta ina, shi yasa sai ya zama na ba ɗauki wannan bata wannan Imamu Abu Huraira ba, Allah ya kara masa yarda. Watan dan idan liman na karatu, abin da ake so yon jumhurin malamai kai shiru. Idan ko yana yi ne a asirce, nan ne aka sunnanta maka ka iya karanta Fatiha. Ina fatan an fahimta. To nan shi yasa a sayyidina Abu Huraira abin da ya ce mishi, ya ce fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yaqul, yana cewa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da albarka da ɗaukaka yana cewa qasamtu salata, na raba as-salata a nan bi ma'ana al-Fatiha. Na raba. Wani lokaci sallah yakan zo da ma'anan qira'a, dan kada mu shiga cikewa cikin Alqur'ani ne sai wannan, amma sallah, musamman sallar nafila, yana zuwa da ma'anan alqira'a a Alqur'ani. Ina fatan an fahimta. A malai yake ce mana ga ina qasamtu salata, wa na raba karatun Fatiha baini wa baina abdi nisfai, tsakani na da bawa rabi biyu, an raba biyu, bawa na da rabi, Ubangiji na da rabi. Yace fa nisfu hali wa nisfu hali abdi. Allah ya ce rabin ta gare ni, rabin ta kuma nawa ne? Na bawa. Wala abdi ma sa'ala. Amma Allah yake cewa lallai duk abin da bawa na ya roƙa a cikin wannan karatun Fatiha nashi, to in Allah ya so ya yarda ni kuma zan bashi. Me yasa? Saboda a wani riwayan ya ce wa minni al'ata ko wa minni al'iqa, duka ya zo. Watan in ya roƙe ni, to ni ne kuma mai bayarwa, taskan bayarwa na gare ni. Ina fatan an fahimta. Allah, to wai ne yasa wannan ibafa abdi ko Allah ya ɗauki ɗan adam ya sanya shi a wajen wani gwal, shine mene? Muqamul ubudiyya al-ghafman. Muqamin a ce maka abdu, muqami ne wanda Alkhairi mai kaman shi. Shi yasa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babu inda Allah ya kira shi ke jin daɗin kira irin lokacin da Allah ya ce mashi wa annahu lamma qama Abdullah ko wa innahu lamma qama Abdullah. Saboda abin lura a nan, kaga abdu bawa aka yi idafan shi zuwa zatin Allah kai tsaye, sunan ƙarara madaran sunan ba sifa ba. To wannan idafan duk duniya ba a taɓa ƙulla wani abu an haɗa wani abu wanda ya kai darajar wannan. Ina fata an fahimta. Wannan yana nuna maka madaran matsayi na Annabi Muhammad. To bayan al'ummar Annabi Muhammad ba duk a al'ummatai da suka zo sai dai kaji ana jingina su da annabinsu, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ya ku mutane na, shi annabi yake cewa ko a to mu kuma ba a'a, mu ma sai Allah ya mana irin na Annabi Muhammad din, amma sai aka karrama mu kuma a daraja ta biyu. Watan wancan step 1 ba mai zuwa wala malakun muqarrab ko mala'ika bai samu wancan ba. Mu kuma sai aka yi mana mene? Sai aka zo suratul Furqan aka ba mu namu, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Sai aka ɗauko ibad, sai aka jingina shi da mene? Ar-Rahman. Shine suna na biyu baitan Allahu, lafzin Allahu ba suna kamar shi. Mu kuma sai aka dawo da mu me mataki na biyu. To ai kaga mun gode ko kuwa? Yawa, mun gode ma Allah, ba al'ummar da aka yi musu wannan. Shi yasa Imamu Qadi Iyad sahibu Shifa al-Hafiz, Allah ya kara masa yarda, al-Yahsubi yana cewa dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace ni kawai tunda na ji Allah ya ce ya ibadi, na ji ina cikin bayin nan, ya jingina ya ce wai ni bawan shi ne, ya ce na riga na yanke na tabbatar ma in Allah ya da sha zan samu rahaman Allah. Yace abu na biyu kuma wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, ni ɗin nan ina daga cikin, idan ka ce ummatu Muhammad ina ciki. Yace to me ya rage? Ga ni can ka jingina ni da kanka, nan kuma gashi ka jingina ni da Annabi Muhammad, wani falala ya rage? Babu komi. Ina ba ta fahimta. To a nan ma irin wannan kaga wannan kai tsaye Allah ya jingina bawa da shi saboda me? Girman sallah, girman sallah. Kaga sallah ne zai tashi na yi, amma Allah saboda jin daɗin bawan shi na bauta masa, wanda bautan bai ƙara Allah da komi, a bawan yake taimaka ma kanshi, amma Allah ya ɗauko shi a wannan matakin ya jingina shi da kansa, ya ce li abdi, abdi bawana. A ka'idar malaman balaga suna ce mata nan idafatu tashrif, idafa tashrifiyya alga. Ina ba ta an fahimta. Wannan matsayi ne mai girman gaske, duk a al'ummatan da suka wuce ba a ce musu haka, sai dai ka ji annabi ya jingina ko ya bani Isra'ila ko ya qaumi kaza, amma a wannan fa a qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu, yayin ya ibadi, ya ibada, ya ga sunan. Shi yasa Ibn Malik ya kawo wal abdi abdi abda abda abda, ya duka zai zo, ko ya zo abdi ibadi ko ibadi ya ibadi fattaku, ko kuma ya zo abda, ga sunan dai aka yi kawo. Ina fata mun bayyana. To Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. Malai ya ce mana to ga nan, amma ma manzo Allah yake ce mana, Allah ya ce mishi wali abdi ma sa'ala. Duk da wannan abin da nema bawan, duk abin da bawan ya roƙa na ma bashi, domin a fi'ili madi aka kawo, an ce la ali abdi ma sa'ala, abin da ya roƙa an bashi. Kuma wa minni al-ata a wancan riwaya, ka gani ce in ma ya da mai to daman wane ne taskanni ne, ka gani ne kuma mai ta goma shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce iqra'u yaqulu al-abd. A riwayan Imam Muslim ya kira wannan ba iqra'u. In ka duba sahihi Muslim ya ce babu wannan jumla, kawai abin da take ciki yaqulu al-abd ne. Watan bawan yakan ce idan ya ce wannan kenan, idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, watan in bawan ya ce dukkan yabo, dukkan yabo, duk wani nau'i ya tabbata ga wane? Rabbul alamin. Nan me yasa ba majalar tafsiri? Idan aka ce me yasa Qur'ani ya ce alhamdu, me ya ce bai sa ashkuru ko almadahu ko as-sana'u ba, ko ba wani duk nau'i ne ne yabo ko? Idan ka ce Almadahu, ashukuru awwalan. Shi dole na yi maka wani abu za ka saka mu, idan na baka wannan abin ka ce na gode. So malam Mahmud in ya zo misali ya yi ijiyan shi nan, ba da hulana ba, ya yi ijiyan shi nan, kila ya ce mun bari in zo, yana zuwa na miƙa mishi ce na gode, kaga na yi mishi wani abu kenan ko? Idan kuma me yasa to bai ce almadahu ba? Shi madahu za ka iya yaban abin da ya burge ka ko da ƙila ba abin bai ɗamfara ga rayuwanka ba, kawai ka ce a ne abin da gayi nan dai ba laifi, kaga wannan menene? Akwai kuma abin da ake ce mishi as-sana'u. Shi kuma sana'u ba shi za ka yi ma abin kirari ne ko da abin ba shi tare da kai. Ina ba ta an fahimta. Kaga duk wannan da illoli ake yi shi. Shi ko alhamdu ba babu illa a tare da shi ko ta ina. Girman tagomashin ni'iman shi babu inda ido zai wulƙa ya kai ya dawo face ni'iman wannan mai wanda zaka gode man ya kewaye ka ko. To shi yasa da ni'imomi suka cika ɗan adam babu ta inda zai ka sai bai samu wata kalma da za ta abbara godiyan shi, ta isar da godiyan shi ba sai kalman alhamdu, saboda ta ɗauki duk wani kalan ni'ima ba kuma da sakamako na muƙabil ba, ba din an wani abu ba, a'a kawai abin ya cika sa. Shi yasa ya faɗi alhamdulillah, sannan kuma ya kawo mana da lillahi ko ga lamun nan. Wannan lamun ba lamun ga nan lamun jarri ne, amma tana da wani manufa nata ko, domin lamun iri iri. Akwai lamun wanda za ta zo ta nuni akan at-tamlik. Man misalin in na ɗauki wannan mobile na ce li Muhammad, kaga milkan li Muhammad kenan ko? Idan kuma na jingina ma wanda ba shi da hankali ba, sai ta zama lamu la turidu takhsis. Kamar yanzu na ce mene alhasiru lil masjid, masalla, shimfiɗan masallaci, masallaci na iya zuwa nemo shimfiɗa ne ya siya. To idan ko ya zamana janibin Allah ne fa, mai sama da ƙasa ne, mai kowa da komi, komi da komi na komawa gare shi, sai ya zama mene lillahi anan lamu tahqiq, cancanta. Ina fata an fahimta. To nan idan Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, menene alam? Duk abin da ba Allah ba, mutum, dan adam, aljani, dabba, dutse, waye, sunan shi alam. Wal alam kullu ma siwa Allah. Duk abin da ba Allah ba, ko menene shi alam ne in ka cire Allah kadai. To duk wannan ya tabbata ga wane? Rabbul alamin, rabbul alamin. To mu je an aka dinga kokale kokale. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya faɗi wannan ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yakan ci in ya iban da bawa ya faɗi wannan rabbul alamin, Allah yakan ce hamidani abdi, bawana ya gode mu, bawana ya gode mu. Watan ya rasa me zai iya faɗi akan ala fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, ala illahi da yawa akan shi, sai ya zama na kawai a kalmar da ya iya furta take. Ina fatan abin mun fahimta. Wa yaqulu al-abd, idan kuma bawa ya ce ar-rahman ar-rahim, watan ita wannan kalmar ar-rahman ar-rahim akwai maganganun malamai da yawa, do galiban muna fassara ta a awwalan da watan ma'ananta ta biyu shine ar-rahman mai kyauta mai baiwa a duniya ko ar-rahim. Amma galiban kalmar Rahman yana da almuwassil, mai sadarwa ko. Alam tarau ila tayri musakharatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah. Can wani waje a cikin suratul Mulk inda Allah yake kawo, inda yake kawo ma yaqbidu can ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Kaga ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Idan sun tashi tsuntsaye sun miƙe suna gudu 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 a sama, wa yake riƙe da su? Allah. Idan ka ce bubbuge bubbugen su yasa suke tsayawa, to sai kaga sun buɗe. Idan suka buɗan, kila ka ce a aidin sun miƙe ne, sai su karkata shi. In suka karkata sai kaga sun ƙara ɗaukowa haka.
Duk suna tafiya ne su gwada maka menene ayoyin Allah. Ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Kaga ba wanda yake riƙe da waɗannan a sai wane? Sai Ubangiji. Domin a wannan kalmar Rahman tana da wani iskaliya ne. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. Ayan Qur'ani cikin suratul Maryam yana cewa ya babana, ina jin tsoron azaba ya same ka daga Ar-Rahman. Allah Ar-Rahman mun ce me mene? Mai rahma. To ya azaba zai zo daga mai rahma? Balarabe sai ya ce maka wannan Rahman a nan mai sadarwa. Ina fatan an fahimta. Amma yana da cikin ma'anan shi ma yakan iya zamowa ma'ana wanda ba sanawi ba, sai ya zamo shine ma'anan menene? Mai rahma, mai jin kai. Ina fatan an fahimta. Ar-Rahim duka, duk da malamai sun kai sun dawo, wasu suna ganin an Ar-Rahman ausa akan Ar-Rahim. Duk da galiban wasu malamai sukan ce Ar-Rahim, amma wasu malamai da dama suna ganin Ar-Rahman ausa min Ar-Rahim. Don har Mutanabbi yana da qasaid da wanda ya maganganu akan irin waɗannan. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. To idan bawa na ya faɗa haka, watan duk wani siffa na girma na kamala ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ce Ar-Rahmanur Rahim a sallah, abin da kake nufi kenan. Yaqulu Allah, kana faɗi Allah shi kuma sai ya ce asna alayya abdi, bawa na ya san ni wane ne, sai ya kirari gare ni. Domin sifofi ne na Allah ka faɗa. Ina fatan an fahimta, wanda babu irinsu. Ina fatan mun fahimta. Wa yaqulu al-abd, idan bawan ya ƙara cewa maliki yawmiddin, Allah shine kadai watan mamallakin ranar sakamako. Addinu a nan bi ma'ana aljaza, domin dini yana zuwa da ma'ana da dama. Zai iya zuwa addini, wani lokacin ma kalman haqqu zai iya zuwa da shi. Lahu da'watul haqq, ga can cikin suratul Ra'd. Wannan lahu da'wat, ad-da'watu a nan abin ban mamaki ya zo da bi ma'ana lahu dinul haqq, addini na gaskiya yana ga Allah. Ina ba ta an fahimta. To yana iya zuwa da dama, amma a nan addin jaza, sakamako. La to me yasa bawa ya gane wannan? Saboda bawa ya gane shi ne, idan ka lura akwai wanda suka karanta maliki yawmiddin. Idan ka karanta maliki yawmiddin, sifati mushabbaha ne, watan ba a sifa ba ismul fa'il ba. Duk da wancan wanda suka karanta a maliki din ismul fa'il ne, amma yana aiki ne irin na sifati mushabbaha wanda bai rabuwa da mulkin. Misali, in na ce wanda ke tsaye in ya zauna, ina tsayuwa ya tafi ko? To in ka ce maliki, ba kana nufin a lokacin yana da mulki ba ne, yana iya rabuwa da mulkin. A'a, shi ismul fa'il ne, amma daidai yake da maliki yawmiddin. Shi maliku ɗin nan yana sifatu mushabbaha ne. Ina ba ta an fahimta. Wato ko da yaushe mulkin nashi daram yake, ba ta canzawa. Ina ba ta an fahimta. Ta ji wannan, wata maliki yawmiddin, yawmun sakamako. Me yasa muna da irin shi a Alqur'ani? Ga can a cikin suratul Ghafir ko, limanil mulkul yau ko? Sannan kuma gashi ghafiru dhanbi, mai gafarta zunubi. To nan da aka ce ismul fa'il ne, zai iya canzawa? A ismul fa'il galiban yana zuwa a wajen mahallin sifatul mushabbaha. Idan aka duba karina, Allah ake magana akai. Ina ba ta an fahimta. To kaga ba yiwuwa ka ce mishi ai akwai lokacin da ba gafirin zambi ba. Eh, ina ba ta mun fahimta. To a nan kaga Alqur'ani can ya ce mana limanil mulkul yau. Shi ba wanda suka iya karanta Alqur'ani sai su yi wani istinaf mai kyau, sai ka ji sun dawo sai ku ce al-mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. Kaga jumla ta cika, an yi istifham, sannan kuma an zo an yi wani istinaf mai kyan gaske mai haɗe da ma'ana. Ka gani kaman qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah cikin suratul An'am ko? To in malamai masana Qur'ani suka zo, sai ya dawo baya sai ya ce maka Allahu shahida, qul ay shay'in akbaru shahada qulillah, Allahu shahidun bayni wa bainakum. Ina fata an fahimta. Ba kawai zai tashi akan shahidun ba, saboda mura'atul ma'ana. Ina fata mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. Farman Annabi Muhammad. Yaqulu Allah, idan bawa ya faɗa ka, Allah yakan ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Yaqulu al-abd, idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in ya faɗi wannan ayan, gare ka kai kadai muke bauta ma, gare ka kai kadai muke neman taimako na haƙiƙani.
Fa hadhihi al-aya baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Allah yakan ce wannan ayan tsakanina da bawana ne, amma na yi alƙawarin duk abin da ya roƙa an amsa masa. Ina fata an fahimta. To wai da aka zo nan me yasa aka gabatar da iyyaka, bai zama na abuduka ba? Da an da yayi a larabci a ce na abuduka wa nasta'inuka ko Allah. Abdullahi ibn Abbas ya ce idan da an ka Qur'ani ya ce haka, to zai iya yiwuwa ka bauta ma Allah kuma ka je ka bauta ma wata tsumburburanka, ko ka bauta ma Allah ro in maka na Hausawa. Su akwai ku girmama Allah, sun kyauta, Allah ya saka musu, sukan ce Allah ro, in baka yi na Allah ba ka yi na Allah ro. Eh, wata dai tunda an ƙara ro kai ka san akwai matsala. An ina ba ta an fahimta. To kaga a nan abin lura a nan, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce idan da an ce na abuduka wa nasta'inuka ne, to zai iya yiwa kana neman, kana bauta masa kuma kana neman taimako a gare sa, sannan kana bauta ma wani ma kana neman taimako. Amma gabatar da iyyaka, kai kadai, wannan yana nuni mene? Hususiyya, bauta ga Allah shi kadai ake yi, babu wani annabi ko mala'ika ko wani waliyi ko waye a ce wanda za a bauta mishi ba shi. Shi za ga annabi Isa yana kafa hujja idan suka ce ai mun bauta za Allah zai tambaye a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, me yake faɗi? Qala subhanaka ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani anta ar-raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in. Allah kaga yadda annabi Isa ke barranta kanshi ga wanda ya bauta mishi. To in ba haka ba, misali idan sun yi bautan, inda zaka san duk sharrin da irin wani abubuwa makirci na wahabiyanci da aka yi ta ƙoƙarin a ɓata ba malamai bayan Allah, lokacin da aka je aka kirkiro wani bidiyo aka ce ga wani na mashewa Shehu Dahiru sujada da menene. To ai ina ganin in mutum ya tsaya ya nazarin Qur'ani ma, Shehu Ibrahim menene nashi? Yanzu annabi Isa da suka zo suka bauta mishi da wane ne da wane ne, da aka je kiyama da Allah ke tambaye shi me ya faɗa? Shin ya hana annabi Isa ya zama annabin Allah? Ya kuma hana shi ya zama bawan Allah na ƙwarai? Shi ya umurce su da shi? To haka shi ma wannan bawan Allah. Ko mutum misali a yanzu ya ida hoton Shehu Ibrahim, irin yadda waɗannan wanda ba musamman kife su mu a wannan addinin ba, za ka ga su zo a misali ya ce ya kwanni ya kuwa ko ba yana bauta mai, yana bauta ma wannan, yana mishi sujjada. Shin me zai daɗa ma Shehu Ibrahim? Zai rage kusancin shi da Allah? Shehu Ibrahim ya gan shi, ya san shi, ya umurce shi da wannan? A littafin shi akwai abin da ya nuna cewa ku bauta mun ku yi sujjada? To kaga wannan bari'un, yadda annabi Isa ya kafa hujja, shi ma haka zai kafa hujja a gaban Allah ya tsira gobe kiyama insha Allah. Shi kuma wanda ya bauta mishi ya wa'innan ababen, shi kuma daman ya sani inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafarta wanda duk ya bauta ma, ya ma Allah shirka, ya mishi sujjada, ya abubuwan da ya so, ya ce shi bawan Barhama ne, Barhama yake bauta ma, to wallahi Barhama na aljanna, kai kuma kana kishiyanta. Barhama bai umarce ka ba, Barhama ba shi a littafin shi ce ku bauta mu, Barhama bai ce kai mun sujjada ba, Barhama Allah yake bauta ma, kuma abin da yake kira a bauta ma Allah, abin da muka sani shi kenan a wajen shi. Sannan kuma kullum rukun Muhammad, ya wanda ya rage sayyidina Rasulullahi ya zama unwani da an gan shi sai an faɗa annabi Muhammad, zai zama kuma yana bauta ma, ana bauta mishi, ba zai yiwu ba. Wannan babu alaƙar su Shehu Ibrahim, mutane ne wanda suna da addini ne on your own. Yau shi ka karasa kan gadon shi, shi bai kama da musulunci ba, kuma ga su can tsakaninsu. Yawa din ya zo ya ɗauki fassa ya yi wannan, ya wannan, ya rata ya ta nan, ya rata, ka gan shi kamar ɗan kura wallahi, kamar to gashi ƙasar ta gashi daga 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 malam ba kyan gani. Sannan kuma menene, ya rata ya ta nan, ya rata ya ta nan, da kayan shi kaga sabon hauka. Wannan ba shine soyayya ba, ba shine ibada ba, ba abin da zai kara ma mutum da wannan. Yau soyayya na Allah shine ka bi koyarwarsu, ka yi abin da suka ce, ka tsaya a nan. Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. A malam ke cewa to gayi nan, idan kuma ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Idan ya faɗi siratal ladina an'amta alaihim, shi kuma me ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah sai ya ce fa haula ili abdi, duk wannan abin da bawan ya roƙa, Allah ka shiryatar da ni tafarki madaidaici, Tafarkin da ba bai daidai da irin wanda kai fushi da su ba, su ne Yahudawa, wala dallin, ko kuma batattu, watan su ne wane? Nasara, Kiristoci. Babban malamin mufti diyar Misriya Nuruddin Sheikh Ali Juma ya ce akwai wani ijazi na Qur'ani a nan wajen, wala an anta alaihim ghairil maghdubi, ya ce kaga gaba ɗaya ba madda a wajen, yana nuna maka Yahudawa ‘yan kaɗan ne a duniya. Amma wala dalin yana nuna maka mene? Kiristoci ne da yawan gaske, Anglican, Roman Catholic, Orthodox, menene gayi nan ga sunan hannun Najeriya ma an kirkira ne. Shi kuma duk bai yarda da wa'ancan ba. Ina fata an fahimta, kaga ya nuna wannan maddan tana nuna yawansu. Ina fata an fahimta. To da zaran bawa ya ce haka, bawa ya samu duk Allah ya amsa masa wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce idan kun ji liman yana ci zai ce wala dhalin, zai ce amin, ku yi maza maza ku ce tare da shi. Faman wafaqa ta'minahu ta'minul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Saboda duk lokacin da liman zai ce wala dhalin amin, ya ce to zai faɗi ne tare da mala'iku. Duk wanda ya faɗi tare da su an gafarta masa zunubansa. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ayan tana nuna mana wannan hadisin na farko dai, kaga da aka zo karatun Fatiha ba a ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Hujjan mazhaban Imam Malik, har Imam Nawawi sai da ya ce wannan shine aqwa hujja na malaman Malikiya da suke cewa ba za a ce Bismillahir rahmanir rahim ba, bi ijma'il a'imma ma ya ce. Yace saboda me? Sun tafi akan cewa a'imma sun tafi akan cewa manzo Allah da yi kan bayyana, amma da ƙarshen rayuwar shi bai bayyana basmala. Ina fata an fahimta dalilin da ya sa mazhaban Imam Malik. Sannan mazhaban Imam Malik suka ce ai su idan suka faɗa gairu maghdubi an anta alaihim aya ne, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin sannan ya zama aya. In ka lissafa daga can zuwa daga alhamdulillah zuwa nan sai ka samu aya bakwai. Kuma shine fahimtar me malaman makaranta na ƙasa na Madina, su ne na madarasan Busra, su ne ko na madarasan Sham. Amma waɗanda suka tafi ko akan cewa a'a a haɗa siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wala dallin kamar a qira'an Hafsu, su ne mene? Mutanen makaranta Makka da kuma makaranta ina? Kufa, garin Kufa, domin nan ne garin Imamu Kisa'i. Imamu Kisa'i huwa man huwa kuwa a ilmin qira'at gaba ɗaya, shi imami ne ma mai almajirai, akwai riwaya nashi na musamman. Ina fatan an fahimta. Su ne suka tafi haka. To da fatan Allah ya dace da mu. Hadisi na gaba ya ce wa hadathni an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu kana yaqra'u khalf al-imam fima la yajharu fihi al-imam bil qira'a. Wannan Imam Yahya ya karbo daga Imam Malik, shi kuma ya karbo daga Hisham ibn Urwa, ya karbo daga mahaifinsa, annahu kana yaqra'u khalf al-imam, ya ce kan annahu ya kasance kana yaqra'u khalf al-imam, ya kasance shi kanshi Hisham bin Urwa yakan yi karatu a bayan liman, amma fi ma la yajharu fihi al-imam bil qira'a, ta inda liman bai bayyana karatu. Ina fatan an fahimta. Kaga bai san wayancan ingantattun hadisai da mazhaban Imam Malik suka gidu, ga wani aiki nan ma na wani babban tabi'i, kuma yana daga cikin fuqaha sab'a a cikin garin Madina. Sannan karatu na hadisi na gaba ya ce wa qadni an Malik an Yahya ibn Sa'id an Abi Rabi'a ibn Abi Abdurrahman أن قاسم بن محمد كان يقرأ خلف الإمام فيما لا يجهر فيه الإمام بالقراءة. Wannan Imam Malik ya Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Sayyiduna Yahya ibn Sa'id al-Ansari, babban malamin nan, shi kuma ya karɓo daga Rabi'a ibn Abi Abdurrahman. Shi Rabi'a ya ce anna al-Qasim ibn Muhammad, shi wannan Qasim ibn Muhammad jikan Sayyiduna Abubakar ne, yana daga cikin manya-manyan shahararrun malamai a Madina a wannan lokacin, domin duk ilimin addini galiban a lokacin nan Madina ake nufa. To yana daga cikin manya-manyan fuqaha shi ma wannan Alqasim din. Shi ma kana yaqra'u khalf al-imam, ya kasance yana karatu a bayan liman, fi ma la yajharu fihi al-imam bil qira'a, ta inda liman baya bayyana karatu, ta baya bayyana karatu. Ina fata mun bayyana. Sai hadisi na gaba yake cewa wa haddathani an Malik an Yazid ibn Rumman أن نافع بن جبير بن مطعم كان يقرأ خلف الإمام فيما لا يجهر فيه Bil qira'a. Wannan Imam Malik ya ga Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Zaid bin Ruman, ya ce anna Nafi ibn Jubair, Nafi dan Jubair bin Mut'im, Jubair bin Mut'im sahabi ne, shi kuma Nafi tabi'i ne babba. Kana ya qara'u khali, shi ma yakan yin karatu a bayan liman fi ma la yazaru fihi bil qira'a, amma inda liman bai bayyana karatu kenan, inda liman yake karatu shiru ake buƙatar mutum yayi, amma inda ko liman yake shiru kai kuma ana buƙatar ka karanta Fatiha. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa zalika ahabbu mimma sami'tu ilayya fi zalik. Wannan shine fiyayyen abin da na ji a wannan babi. Allah ya dakatar da mu alfarman Annabi Muhammad. To tambaya ƙwaya uku rak za mu amsa a gurguje sai ya zama na wannan.
Shiga makabarta da takalmi.
Na. Na.
Na ji an ce ratsa wurin kaburbukan nan shi ne ba a so an cire takalmi.
Na.
Ko kuma tambaya akan shi in mutum ya kisa da ganganci ko ba da ganganci ba, an yi wani iyaka na ce sai masu shi za su biya diya ko kuma a kowa ne?
To. To, bari mu fara da farko. Duk dai abin da muka shi kisan ganganci idan aka yi diya ake biya mugallaza, kuma wanda za su biyan ba a ce shi mutumin wanda ya kisan shi kaɗai ba, ko da yana da kuɗin, a'a, ƴan uwan shi su taru, saboda ai rashin tarbiyya ne da kula ya sa yayi wannan abin, to su ma su ji a jikinsu, sai sun biya aƙila aka ce su biya. Ina fata an fahimta, sai sun biya. Nan ba wani a ce wani wannan mai shi ne wannan marashi, sai dai in masu wanda ake musu kisan suka ce sun yafe, to sai ya zo ya kafara na ciyarwa ko na azumi da sauransu. Ina fatan an fahimta. Yawa, amma in ba haka ba, a shari'an Allah biya zai, diya zai biya. Ba wani cewa mara shi ne ko menene, a'a, abin da shari'a ta ce kenan, sai dai in masu gawa suka ce a'a su sun yafe. In sun ce sun yafe, to wannan shi kenan, afallahu amma. Amma idan suka ce a'a suka kai kara, to shari'a sai an biya su. Yau in ma gidan shi ne ya fita a siyar da shi a biya kuɗin, gobe ina ganin in ya hau abin hawa sai ya fi kowa natsuwa. Fata an fahimta, ko kuma wani abin da ya ga in dai da ganganci ne. Yau wannan kenan. Sai magana ta biyu akan shiga makabarta da takalmi. Sabani ne mai girma a wajen wasu malamai. Danganci ya danganta da hadisin da aka rawaito ne akan haka. Malamai da yawa, jumhur, wasu sun tafi akan cewa babu laifi a iya shiga da shi. Idan ya zama har an taɓa samun halin da manzo Allah ya yi sallah da shi, to masalla makabarta ai ba wani abu ba ne. Dan an shiga da takalmi ba matsala ba ne. Amma wasu daga ciki, musamman irin musu akhirun ɗin nan, irin su Nasiruddin Albani da shauransu, su a fatawarsu suna ganin a'a, a cire in za a shiga da shi saboda girmama waɗanda suke wani. To in ko har za a cire a masallaci an a makabarta, amin babu aula ko kar kuma ka zo ka ce mana a yi sallah da takalmi. To abin ban mamaki sai ya ce maka a cire a can, amma sai ya zo ya ce maka ai ma a masallaci ai. Ko makabarta ya fi masallaci abin nan kanata ne. Ina fatan mun fahimta.
Bisa alƙasar da aka yi, kamar wai sukan ce wai Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya tafiya ya yi hannu gurin kwana 40, sun kafa hujja da haka yanzu za su zauna wurin sati 3, wata ɗaya, over 2 months ma wasu, amma sai su ta ƙasar su ta ƙasar.
Na'am. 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 To. Na'am.
Sakamakon an ce wanda zai kamar kwana 4 a gari ba zai yi ƙasar ba.
Za mu yi.
To.
To, magana akan sallar ƙasar, shin ya ake yin shi? Shi dai shari'a ruwaito shi ake daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali waɗanda suke cewa manzon Allah ya yi tafiya zuwa yaƙi, ya yi kwana kaza yana yin ƙasar da shauransu kaza. Su a wajen malaman jumhurin malamai sun ɗauki babin wannan min babin zarura. Sannan an bayan shi ma sahabbai ma sun fahimci haka. Misali idan ka ɗauki musannaf na Ibn Abi Bakar Ibn Abi Shayba, ya kawo asar na Sayyidina Abdullahi bin Umar, ya taɓa zama a Azerbaijan, waje ne mai matsanancin sanyi, alola zai iya sanya ka a lokacin ka zamo sai ka samu ciwon halaka. Sai da ya wata 6 zai iya taɓa ruwa, ya yake yi? Sai mama ya ta yin sallah a wajen shi. Kaga zarura ta sanya shi wannan.
To amma kai da ka je ƙasar, misali kila ka ce kwana 40, da ka je kwana 40 ɗin nan manzo Allah ka ce yayi galiban wanda ake ruwaitowa a hanya ne na yaki, hanya na yaki ko hanya ne na razani, saboda ko da yaushe abokan gaba wane ne wane ne duk ana tunanin za su iya biturowa. Kuma a irin nan ne aka halarta yin salatul khawfi. Mu wannan mai sallah ku tsare, in kun haka a biyu wannan su dawo wannan, ko ba haka aka yi ba? Kaga ashe akwai illa, shi yasa malaman jumhur suka tafi akan haka. Amma mafi inganci ai akwai hadisi ingantacce wanda su ma sahihain din da shauran malamai sun rawaito riwayar Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo Allah ya ce mana mi ƙasar ne da yaushe wanda akan shafa ne ma afwan, ya ce wanda zai shafa kwana ɗaya ne da ƙuri ɗaya, wanda kuma yake matafi yayi kwana 3. Misali har ƙasar ɗin a riwayar sayyidina Abdullah bin Abbas yake son in kawo, ya ce innama hiya sadaqa tasaddaqa Allah biha alaikum faqbilu sadaqa, watan sadaka ne, baiwa ne Allah ya muku, ku karɓa sadakan in kun so ku karɓa. Misali in ka ce zan cika sallah na kana wajen tafiyan naka kayi, amma dai ladan sunna ya kuɓuce maka. Irin su Albani ne za su ce maka kai ka saba sunna kai kaza, kila ma a kaushin harshen shi zai ce zai je ka bid'a domin yana irin wannan. Ina ba ta an fahimta. Amma ga gaba ɗaya abin da ke cikin shi akwai wani nau'i ne, watan abin da ake ce mishi shine menene al-ibaha, an halasta maka sauƙi, an ga rangwame a gare ka. Ina ba ta an fahimta. Sai za a wajen jumhurin malamai man yuqtadu bihi min a'immatul muslimin, ka'idan kasur kwana 3 ne, in ka wayi gari na huɗu to ka cika sallah. Ina fata an fahimta. Wannan shine sun ɗauki wancan akan cewa min babu akwai zarura a wannan halin, ita ko az-zaruratu tuqaddaru bi qadariha, haka malamai suka tafi akai. Ina fata an fahimta. Allah ya dace da mu. Guda uku ne muka ce.
Shi wannan yana da tambaya ne.
Ina menene tambayar?
Wala ina son ƙarin bayani akan hadisin da Allah yake cewa man qala ana ɗin laysa huwa.
To wanda ya shi malam ya ce hadisin manzon Allah ne, wanda ya ce man qala ana falaysa huwa. To ni ban san shi a manzon Allah ya ce ba gaskiya saboda Allah, amma ban san ijtihadin malamai ba wanda suka gano haka. Amma dai menene isnadin shi dai ni ban taba cin karo da shi ba. Sannan kuma idan ka tsinsine shi bai da ƙanshin fasaha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci larabci kan gaza, a larabci rakakatul uslub yakan sa a gane cewa wannan ba maganar manzon Allah ba ne, domin maganar manzon Allah cike yake da fasaha. Misali in ka ce man qala ana falaysa huwa, wanda ya ce ni ne ba shi ba ne. To misali ni ga ni Ibrahim Kusfa, na ce ni ne Ibrahim Kusfa, na tashi akan ba ni ba ne. Eh, kuma sannan a usulin manzon Allah baya yi waƙa ce wai man qala ana, yana da wahala larabci ke. To gaskiya dai ban san cewa ba ne, ni na ma ɗaukar shi kila wasu ne suka faɗi min babin misali ko wani abu, amma wannan baya ba bai da alaka da hadaratul nubuwa, bakin abin da Allah ya sanar da ni, sai dai in wanda ya samu isnadin shi ingantacce inda akwai to muna buƙata, amma dai ina ganin wannan ba hadisin sayyidina Rasulullah.
Assalamu alaikum. Malam, ina neman tabbaci ne akan wannan askar ɗin.
Eh?
Ina neman tabbaci ne akan wannan askar ɗin. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir.
Askar.
Aka ce za a baka lada 100, a yafe ma zunubi 100 ko da ya kai babban kogi, kuma Allah zai tsare ka na ƙunar rana. To shi ne nake son neman tabbaci a
To, azkar suna da yawa. Ai wannan sunan su malam la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko ya zo a azkarus sabahi wal masa.
ko ala na.
Sannan kuma akwai riwaya ta Ummul mu'minina ita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah na karanta shi so 10 bayan sallar subahi, so 10 bayan sallar magriba. Ka fahimta? Wannan an ce in ka karanta ta za a tsare ka, za a yi wannan, za a ba duk waɗannan sunan su fada'il, falala.
Na.
Ka fahimta? Shi ko fadlan Allah bai da haddi, bai da iyaka. An gaya maka ne gwargwadon yadda za a iya faɗaitar da kai. Idan kin ikhlasi kai ma Allah sai ya baka abin da ya fi wannan. Ai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun.
Ina fata an fahimta. Allah sai ya halittar maka fiye da wa'annan ababen ma da ka ce. Ka gani? Amma ya zo a cikin azkar na sayyidina Rasulullahi na haka Allah. To ba ka manta hadisin Anas bin Malik, wata rana misali ya rayu zamanin Hajjaj bin Yusuf, wannan azzalimin sarkin da aka yi ya dinga kashe bayan Allah da shauransu. Sai dun shi ya kashe sayyidina Sa'id bin Jubair, ya ce in Allah ya daga kaina ba ka ƙara kashe wani. Yana ko kashe shi, mai tarihul Islam juz'i na ya ce sai wani makoko ya fito mishi a nan, ya dinga girma, ya dinga girma, a haka ya fashe a walakance ya mutu saboda kashe bayan Allah da yi. Ya zamani da Anas bin Malik ce wai shi Anas nan bai jin tsoro na ce kai ni nan jin tsoro wabiyar ɗinka da kai, kai ɗin me, kai ɗin kaza kazanka. Ce ni da Allah, ni da manzon Allah ya gaya mun kai tun kafin ka zo. Ce ni ɗin nan, saboda shi ba sahabi ba ne, shi ya ga dai sahabbai. Ni ɗin nan ya ce ƙwarai kuwa, don sai in Ummul mu'minin Asma ma ta taɓa kiran shi da kalman wabiyar. Ya ce ya manzon Allah ya ce mana daga cikin saqifa wabiyar zai fito, bi ma'ana halakakke kuma kai ne. Ina ba ta an fahimta. Lokacin da ya kashe sayyidina Abdullahi bin Zubair, ya rataye kanshi, jini ya dinga tsiga a Ka'aba ba, ya je ya rugurguza ta da shawararsu. Ina ba ta an fahimta. Da ya zo ya ce ma Anas bin Malik wallahi sai na ga iyakan kai, ce haba ba ne kai, ce ai manzo Allah ya gaya mu. Ce to dan Allah ka gaya mu. Ya ce kuma sai ya dinga turo sojojin haya wajen Allah a je ai wayo a je da ai ba Anas bin Malik ya ce wallahi ba da wa Allah ya gama ban faɗa. Sai ya samu zakakurin ɗalibin shi zai ce to zo ka ji abin da manzo Allah ya ce. Ya ce manzo Allah ya ce duk wanda ya wayi gari ya karanta bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim so uku, manzo Allah ya ce duk inda ya shiga ya fita Allah sai ya fitar da shi, duk musiban da ya zo a wannan ranar Allah sai ya tsira da shi. Ina fata an fahimta. Ya ce to ta yaya manzo Allah ya gaya mu wannan garanti, ina karanta su uku in ji tsoron wannan mashirmanci? Ai ko har ya gama rayuwar shi in an Anas bin Malik daram, domin haka yake karantarwa. Haka kuma ya dinga lakana zakakuran ɗaliban shi wanda suka har suka ruwaito mana makaranta ɗaya da alaƙat nan shi. To ya kamata mu yawaita, ko kana wazifa, kana istighfari, kana wannan, ka samu irin wannan hisnul muslim ɗin nan. Akwai azkarai masu kyan gaske ingantattu wanda aka tara daga sayyidina Rasulullahi, kai ta karantawa. Kada ka yadda a rinka ce maka ai na yan kaza ne, yan kaza ne, me ya dame ka da su? Manzo Allah ya ce abu sannan ka tsaya wai kana tunanin yan kaza ne, yo kazan ne a ciki? Ai ba shi ba ne. Ka ɗauke shi ka karanta duk safiya. Shehu Tijani kan mu manta, ka ɗauki al-ahzab wal awrad ka gani. Bai can wannan azkar namu wannan na wazifa, sai wani lokaci sai hada 13, ye wannan, ye wannan, ye wannan, ye wannan, ye wannan, ka gani? To kai ko kai guda ɗaya ka koma ko ka riƙe hannu kai wannan, ga irin wannan, ga al-ahzab wal awrad ka ɗauke su. Ya kamata mu yawaita ibada, mu yawaita istighfari. Allah ya dakatar da mu farman Annabi Muhammad. Subhanahu wa ta'ala, bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin.